Ubangiji subhanahu wataala yana cewa wa man yushrik billahi faqad dalla dalalan ba'ida, kuma ya cewa wa man yushrik billahi faqad iftara ithman mubina. Wanda duk yayi shirka, haƙiƙa ya ɓata ɓata mai nisa. Wanda duk yayi shirka, haƙiƙa ya ƙirƙirar wa Allah, ya ƙirƙirar wa kansa laifi wanda yake mai bayyananne. To ita shirka tana zuwa da sigogi daban-daban, kamar bauta wani Allah, kamar ɗaukar wani matsayi da sifa ta Allah a bawa wani da gangan. To a yanzu akwai hanyoyi da yawa da ake bi na shirka ta hanyar amfani da sababbin kafofin sadarwa, kamar amfani da AI wajen gano gaibi da abin da zai faru. Sai a tambayi AI, a haɗa masa wa'yansu tambayoyi. AI shine fasahar zamani ta AI. Sai a ce masa me zai faru, to shi kuma sai ya gaban kansa ya faɗa, wani kuma sai ya gina, ya yi gini akan wannan. Wani lokacin da sigar fassarar mafarki, wani lokacin da sigar karanta yanayin tafin hannu, wani lokacin kuma da waɗansu sigogi daban-daban. Haka zalika duka hanyoyi na zamani na bokanci da aka shigo da su, waɗanda suke ɗaukar sifar Allah suke ba wani. To ko da wannan wani intanet ce ko kwamfuta ce ko wani mutum ne da ya kira kansa suna malami, wanda duk ya cakuɗu da shi, to haƙiƙa ya ƙirƙira wa kansa babban laifi kuma ya ɓata ɓata mai nisa, kuma Allah zai azabtar da shi idan bai tuba ba. Allah maɗaukakin sarki ya ba mu ikon tuba da koma zuwa gare shi. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.
Mu yi umarni da kyakkyawa da hani daga aika mummuna.